Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Hajiya, na ce lafiya, me ya faru? Wani abu kuma akai?
Na ce lafiya lau. Tunda matarka ta ce sai ta ga ƙarshe na, ni kuma na san ƙarya take, wala bata isa ta ga ƙarshe na ba.
Hajiya, ita ta gaya miki haka?
Au, kana nufin ma na yi ƙarya kenan ko?
A'a, ba zai ba.
Kaga. Ni na riga na yanke hukunci. Na je na samu ubanta. Na gaya mashi. Yanzu abin da i rage min in je gurin hukuma. Kuma da kake tambaya ta waye gaya min? Ka je ka tambaye ta mana, ta gaya maka wanda ta gayawa ta zo ta gaya min. Ka je ka gaya, ka je ka tambaye ta.
Lallai kuwa na san kowace ce ta faɗi wannan abu.
Ka san kowace ce. Na shiga uku, na haifo wa mace da, wallahi na haifo wa mace da. Gashi na yanzu ma bai ga laifinta ba, duk da ta ce min na gani, wai bai gani ba.
Ina jinki.
Ni wallahi ban faɗi wannan magana ba.
To dama banda abinki, na san ba ke zaki faɗi wannan maganar ba. Ni na san ba laifinki ba ne. Ba ƙungurman munafuka Jimmai ita ta haddasa wannan fitinar. Ita ta haɗa wannan gobarar. Mutumin da akuya ma tana cin dusa ta ganta ya ta kau da kai saboda tsabar munafunci irin nata Jimmai.
Amma ka ga cin mutuncin ku da Hajiya ta zo ta yi mu.
Ai wannan uwa ce, ki yi haƙuri. Na ce zan wa Hajiya magana, ai ni ma sai in shiga wani al'amari na daban. Ai duk mutumin da aka cuta dole sai ya yi haƙuri. Haƙuri zaki. Haƙuri zaki. Yanzu zan je in sami mai wannan aikin kujeru, mai aikin gadon nan. Magana kujeru zan sa a yi miki ɗan ɗasa ɗan ɗasa na zamani masu kyau nake so a yi miki.
Eh, yanzu dama akwai wasu kuɗi ana nake so in ɗauko ma.
Yawwa.
Sai in baka, sai ka je ka kai mishi.
To, je ki ɗauko su, je ki ɗauko su. Ki ɗauko su. Ɗauko. Ko kuma kin ga bari in je ina kika ɗauko, bari ina zuwa dai. Kan ki ɗauko kuɗin ina zuwa. A bari ina bunna. Baka da rana, ina gajiya.
Ya kasuwa.
Madalla, alhamdulillah.
Madalla.
Madalla. Ina kasuwa aka tura a kira ni.
Wallahi to wato abin da ya faru matsala ce ta gidanka. Wato tsakanin Hajara da mahaifiyarka. Wannan lamari ni ya ban tsoro. Ina nan ina gingide ta zo ta buga min ƙofa.
Subhanallah.
Maganganun suke gaya mun gaskiya ne ban ji daɗi ba. Tsakanin Hajara da mahaifiyarka abin ya yi tsamari. Ba kyau ba daɗi.
Subhanallah.
To ai ni kalaman da take faɗa sun ta min da hankali. Musamman da tabban nan. Abin da take cewa sai ta ga bayan Hajara.
Subhanallah.
To ne wannan kalma ban san ƙarshen lamarin nan da yake ba. Na ce gara tun da zo gaya maka.
Na zauna da Hajara. Mun yi magana komai da ita. Makasudin wadda take haddasa wannan fitina ba wata bace illa Jimmai.
Za ta aika.
Ita take ta hura wannan wuta, take ta haddasa wannan fitintunin wallahi.
Ta ce ta ga bayanta. Kuma kalmar ta faɗa za ta je ta ɗauki mataki. To kai ne ka nan mataki fa matakai ne fa da yawa.
Gaskiya ne ba.
Za ta ɗau mataki, wannan kalmar a kula da ita. Dan Allah ka je ka bi ta, ka ba ta haƙuri kuma ka ce mata ta yi haƙuri. Ta haƙura da Allah da Annabi.
To ba matsala.
Kar ka yi abin nan.
Ba matsala.
Ka bari ka so ma ka je ka same ta.
To ba matsala ba. Ba matsala.
Na gode.
Sai an jima. Allah ya kiyaye.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Ba komai.
Yawa, salamu alaikum.
Abu alaikum salam. Alhaji ya gari.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gari ya
lafiya na wallahi.
Yawa, so nake nima set nake so a yi mun.
Okay.
Eh, na kujerun ba?
Okay.
Eh.
Wanne ne kake so, Kwankwasiya ko Prado ko Royal ko wanne ne kake so daga ciki?
Ba ni ban san.
Ayya. Ba nuna ma.
Yawwa.
Sai dai Babban wayar yana kai ta caji, maybe akwai a wannan karamar wayar. A wannan ya kaga wannan?
Ah, kai kai.
Wannan bai ba? Wannan kuma fa?
Yawwa, kai.
Sun yi ko?
Kai, irin su nake so ai.
Ayya, kace za ka gwangwaje amarya.
Sai ma kuwa.
Alhaji.
Gaskiya ne wallahi.
Especially uwar gida ta kawo taushe.
Wallahi ta.
Amma kishi za a kara mata.
Ah, kai ina ita ce dai.
Ayya.
Wallahi ita
So wannan su yadda muke yin su, muna yin sa 80 90. Amma magana ta gaskiya tunda
Gaskiya.
To za ka iya kawo 70,000 sai ama.
Ka san yadda za a yi?
A'a.
Sa 50.
Kai, Alhaji ba zai yi ba wallahi. Ai hakan yadda na gaya ma wallahi shine last. Wallahi Alhaji.
To, Yanzu yadda za a yi, baka da account?
shine last. Eh, ina da account. Okay. To. Yau gashi nan. Za a gani Yakubu A Sha'ibu.
Eh, to yanzu yadda za a yi, zan turo ma 50.
Okay, 50.
Yawwa, eh, na baka 50 daga bayan an kammala komai sai a ciko ma.
Eh, ba matsala insha Allah, ba wasa. Na gode.
Muhammad wa kace?
Yakubu A Sha'ibu.
Yakubu A Sha'ibu. To ba matsala.
Na gode.
Ah, sai an jima.
Na gode.
To sai an jima fa.
Okay, na gode. Na gode. Ya tane mu.
Ƴan mata. Ya. Yi mana baiwa Allah. Baiwa Allah. To Allah tun daga can da ke ta kwana maki kira, nake ta kira ki. Ha bai baiwa Allah. Ita rayuwa ba ya mata haka. Mutumin da ya ganka ibiyo ka, ƙauna ce take kawo haka.
Ƙauna?
Eh, shi ne ai.
Ƙauna kai da wa?
Ni da ke mana.
Amma ba da ni ba, haba, haba malam, haba malam. Ni zaka biyo? A'a. Har ka ce arziki zaka kulla da ni? Ina arzikin yake, me na sama ya ci bare ya ba da na ƙasa?
Daidai gwargwado ina da abin hannuna na arziki. Matsala ce ta iyali ta sa na ce bari in biyo ki don ki huce min takaici na. Wallahi sai na zo gidanku. Billahi idan zuwa zan harbe ni sai na zo gidanku wallahi. Ai soyayya kina matsala wallahi tallahi. Da ko gunduwa gunduwa ai wallahi sai na ku.
Magana kaya.
Eh, kaya.
Na ce na gaji da sa rana da ake ta yi. Yau gobe yau gobe yau gobe har yanzu aiki ya ƙi ƙarewa an ƙi a kawo min kaya.
Eh, ni ma abin yana raina, ina damuna wallahi. Kin san mutumin za ki ga uwa mutumin kirki, mutumin da kirki za a ce. Tunda wani lokacin wallahi uwa mai hayaniya da shi. Sai in ga bai kamata ba. Amma abin da za ki yi haƙuri. Zan je na same shi in ma bayani ce da Allah dan Annabi ka taimaka abubuwan ana son su da gaggawa. Ko?
To gaskiya ni dai in dai ba za ka iya zuwa ba, ni ina iya shiryawa in je in masa magana da kaina.
Haka ne to, amma ki yi haƙuri ɗin, zan je na same shi neman magana. In bai ba to shine ko dan ganin fuskar ki in kika je ya tsaya ya yi miki. Ko ba haka ba? Ki haƙuri bari in je.
Shikenan. To a da.
A'a, a yake nan?
Alhaji kai ne dama ko?
Ni ne wallahi tallahi.
Sannan Alhaji. Ina yini?
Lafiya lau.
Gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
A lafiya lau.
Sannan Alhaji. Alhaji me ya kawo ka kuma kofin gida?
Kuma soyayya me ba ta kawowa?
Alhaji wani irin soyayya kuma tsakanina da kai Alhaji, fi sabilillah Alhaji matanka da fatalanta ma tana bala'i da masifa Alhaji ni kan gaskiya ka daina mun wannan magana Alhaji ba zai yiwu ba.
In na aure ki ma fa na rantse miki da Allah ni ba gida ɗaya za ku zauna da wannan matar ba. Katanga zan raba muku kowa ta zauna a ɓangaren ta.
Alhaji ba zan iya ba. Alhaji ka rufa min asiri ina zaune lafiya a gidanmu da babana da iyayena lafiya ba ka zo ka ja mana bala'i ba wallahi ni kan Alhaji ba zai yiwu ba.
Wato ni abin da nake so ki gane shi kanan nan na fa shi ja wannan abin.
To kamar ya Alhaji?
Kin san abin da yake kawo kishin fasalanci. Ɗaya da ɗan abin hannunsa ɗaya ba shi da shi. Garin Allah zai waye a fito da ƙaton ƙunshi an ci balan ko an ci tsire. In dai ta gani a ce waccan tsire ta ji wannan kuma a ce gwangwanin kifi ta fito da shi.
Ba za a zauna lafiya ba.
Alhaji, baka fahimce ni ba. Ni fa ina jin tsoro Alhaji, wannan maganan ma fa Alhaji, a gaida gida. A gaida gida Alhaji, ba zan iya.
Nake so da ke. A'a kai, amma dai yarinyar nan, wannan mata ta ja min fatalanci.
Ya magana aiki na.
Alhaji, wallahi an samu matsala ne. Kwana biyu nan wallahi ban da lafiya ne, shi yasa kaga maybe ma yawan watakila ma kana zuwa.
Amma ka san ba haka muka yi da kai ba.
Eh, na sani.
Mun yi magana da kai, ka ce in baka kuɗin ka cash and cash.
Na sani.
Saboda ka a samu matsala, na baka kuma ka ƙara. Na ci ka duk inda zo sai ka dinga bani matsala. Me yake faruwa ne haka? Ba haka muka yi da kai ba.
Alhaji, wallahi kwana biyu ne ban da lafiya. Kuma duk lokacin da ai baka samu na. Abin da nake so, haƙuri nake so ka ƙara ɗaga mun zuwa sati ɗaya.
Ba na son mu samu matsala ne ni da kai.
Eh, na sani.
Ba na son mu samu matsala.
Amma dai Alhaji, kai haƙuri, sati ɗaya insha Allah zan cika ma burinka. In Allah ya yarda. Ka bani sati guda.
To gaskiya wannan zuwan shine in dai na ƙara zuwa in baka bani ba, komai zai iya faruwa. Za a iya samun matsala. Kuma ba na son ni da kai mu samu matsala, ko ba haka ba?
Insha Allah ba za a samu.
Kar na dawo ka bani matsala.
Insha Allah ba za a samu ba.
Saboda na fi so tunda na ɗauki kuɗinka na baka kace da ni za ka yi min aiki, in na baka kuɗinka cash and cash ka yi min aiki na. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kuma ba haka muka yi da kai ba.
Gaskiya ne. Amma dai kai mun haƙuri. Kuma kaga ko lokacin da ka bani aiki, ai in baka manta ba dace ma ina da ayyukan mutane na kara na kaza zan ba.
Kar na dawo.
To amma wannan akasin dai abin da ya kawo in wannan abin wallahi rashi zaka ji muryata ma gaba ɗaya da
To sai ina zuwa sai ka ce min rana kaza.
Eh, kai haƙuri, amma wannan karan insha Allah wannan karan ba zan karya ma alƙawari.
Ka ce min wannan rana ka ƙara dawo min ka ce wannan Kar a samu matsala.
Insha Allah ba matsala.
Komai zai iya faruwa.
Na sani, kai haƙuri in Allah ya yarda. Na gode. Anything can happen tunda na riga na kashe wannan wutar yanzu.
Yawa Yakubu.
Inna lillahi.
Yakubu.
Alhaji.
Eh, Yakubu, ya kai?
Alhamdulillah Alhaji.
Yaya?
Alhamdulillah.
Ya gari? Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah Alhaji. An zo lafiya.
An gama dai ko?
Eh, wallahi wani abu ne ma dan tuna.
Eh.
Ni ma dan sa ne.
Na ga kana fara.
Wallahi Alhaji.
An gama, an gama.
Wallahi.
An gama ai.
Wallahi.
Suna ina?
Wallahi Alhaji, ka san kwana biyu ne wallahi zaka ji muryata ma a dashi. Wallahi ban da lafiya ne.
Eh?
Wallahi shi sa ma kaga wallahi ban hada aikin ba. Kuma yaro na na tura sakamakon rashin lafiya ta, sai na tura yaro na can ya je yiwo min odar kayan can wajen Batira zuwa Kurna.
Yakubu.
Wallahi amma insha Allah na san cewa ba matsala in Allah da Alhaji zan ma aikin ka.
Yakubu. Kan mu samu matsala.
Wallahi Alhaji insha Allah ba za a samu ba.
Eh.
Hakurin da aka yi min dai dan Allah ya kare min haƙuri yau wace rana.
Eh. Ka san mutum in yana fara'a, ni ban san kowace rana ba saboda
Alhaji ai in Allah da na san babu damuwa. In Allah ya yarda. Ai ni kaina na fi so in ƙara samun aikin ka ka cika min 20,000 ita.
Yakubu.
Wallahi Alhaji insha Allah ba damuwa.
Kad dai a samu matsala.
Ba za a samu ba Alhaji.
Kan na rikice.
Na sani amma dai ai Alhaji ai mun afuwa da. To a dan yi mun murmushin da ma Alhaji akwai bara Alhaji.
To shikenan. A'a,
Insha Allah.
Ni dai ina gaya ma dai.
Alhaji na gode.
Yawa.
Insha Allah sati mai zuwa rana ita yau in Allah da zan cika ma alƙawarin.
To. Eh. To saboda a'a, ni dai kan dai in dawo a rikice.
A dan yi mun murmushin da A ba matsala Alhaji, na gode.
Eh, Ba matsala.
Na gode. Na gode.
Yakubu.
A ba matsala Wala ba matsala Alhaji.
Kan in dawo a rikice.
Saboda kashe waya ta zai.
A ba
Allah wallahi. Duk wanda zai zo ne ma na kan ku ce ba.
A ka ɗebo dai ka ɗebo ruwa da.
Ai malam. Yanzu Allah Allah nake wannan aikin na gama da fita. Amin wa alaikum assalam. Ajaji ya gari?
Sannun ku da aiki.
Yau sani ya aiki?
Lafiya.
Ya kasuwa?
Lafiya lau.
Na san baka gane ni ba ko?
Wallahi ban gane ki ba.
Ni ce matar ta ne.
Tani?
Na zo akan magana kaya ne, na gaji da kullun yau a samun rana, gobe a samun rana, na ga shi. Shine na ce bari in zo tambaya dai da kaina in ji wani hali ake ciki.
Hajiya, Tanimu ya zo ya same ni. Magana ta gaskiya zan fito in gaya miki. Ya gaya min cewa ga halin da yake ciki, ga irin matsalolin da yake ciki, ga yadda kuka yi da shi. Amma ni ya zo ya bani ₦5,000 bisa idan kika zo ko ya kira ki a waya sa hands free ga abin da zan ringa faɗi. Amma magana ta gaskiya ni ba wani kayansa a wajena. Kwata-kwata wannan ma an bani cin hanci ne, ba abin da ya riga muka yi shi. Magana ta gaskiya kenan. Amma dai dan Allah abin da nake so da ke shine idan dai har kika je kika same shi, kar ki ce masa kin zo wajena ko ni na gaya miki wannan. Ki je ki ce lallai ki janyo shi ku taho tare da ke da shi, zai fi mun sauƙi. Shi ne. Kawai ki ce mun ki janyo shi, kawai ki ce mun ku taho tare. Ina ganin hakan zai fi. Kashe wani gaba. Allah ne. Ai shi wanda ya fi ni ba kayan mata sai ɗauka ya siyar. Wallahi kayan mata sai ɗauka ya siyar.
As dan Allah kinga, da Allah dan Allah haba. Wannan ko sabon barkono ne ke dakawa. As lafiya wannan sai
Dakata. Ina kuɗi na?
Wani kuɗi kuma?
Kuɗin kaya.
Wani kuɗin kaya kuma?
50,000 da na baka ka kai ma kafinta a yi min kaya. Na je na same shi ya ce baka ma bashi kuɗi ba, shi bai ma san maganan ma wasu kaya ba. Cuta ta za ka yi ka cinye min kuɗi?
Ƙarya yake. Wannan kafintan munafiki ne. In ɗau ₦50,000 in bashi, na bashi kuɗin a hannu, ya ce ban bashi ba. To bari ki ji in gaya miki, haka yau mu fara. Na fahimce shi bashi da zan je yanzu na same shi. Haka za ki ga uwa mutum ko ba ki ga alama, za ki ga uwa mutumin kirki. Amma bari in je in same shi.
Gani nan zuwa. Eh. Na? A ga.
Ace zuciya tana ta yin nishi sai ka ce kalamun ai zaki ah. Yakubu, Yakubu.
Alhaji.
Na ce amma ciki aka samu su saboda ba na son kowa ya ga irin samfurin da kai mu.
Wallahi Alhaji an dan samu wani akasi ne.
Eh?
Wallahi ka san mai gadi na ne ya dan yi tafiya ne jiya, kai shekaran jiya. So abin da ya faru an zube kayan anan ma muka zube kayan. Wallahi da safe kawai da nazo sun zo na tarar ba kayan. Ka san yadi ja daman da baki kace ai ma. To kuma wannan jan ka san duk inda ya riga ka kewaya yanzu ba ma anan Kano ba ma, ba ma Najeriya ba. Nijar ka shiga sai ka ji in dai an ganka da ja sai an sara ma. To wallahi Alhaji, ai jannan da kake gani farin jini ne da shi.
Yakubu ka ce Ka ce da ba na kama maganar ta.
Wallahi. Alhaji. Alhaji.
Amma yanzu dole in kama. Kaga ta zo ran nan ka ce mata kuɗin da na baka ma gaba ɗaya ban baka ba. To ni ka san magana nan ta ce ta zo.
Ta zo ina?
Nan ta zo.
Ni ban taɓa ganin ma matarka ba.
Ba na kama maganar mata.
Ganin ta ba ma ni kwata kwata Alhaji. Ni ban taɓa ganin ta ba.
Baka taɓa ganin ta ba?
Gaskiya to ba ni ta samu
Mutuniyar da na turo ta na ce gwara ta zo ka ga fuskar ta.
A nan. To ni Alhaji ban ma taɓa ganin ta ba Alhaji.
Lalle magana ta tabbata.
Gaskiya to ba ni ta samu ba. Maybe ko ta samu yara na ne.
To billahi wallahi.
Alhaji. Alhaji a ba sai ka Kar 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 ka rinda Alhaji.
Wallahi.
Alhaji aiki zan ma aiki kai haƙuri.
Haba Yakubu.
Alhaji kai haƙuri. Alhaji kai haƙuri. Alhaji kai haƙuri. Alhaji dan Allah kai haƙuri.
Wallahi. Dan
Alhaji dan Allah kai haƙuri. A Alhaji. Alhaji dan Allah kai haƙuri Alhaji. Alhaji wannan ƙofa ba ta bace.
Wa ta wace ce? Ta wace ce?
Wannan ƙofa ba ta bace.
Billahi lazi sai na ɗauko Ta wace ce?
Alhaji dan Allah kai haƙuri.
Kofar wace ce wannan?
Eh Alhaji ka san wannan ƙofa ko ta waye?
Ta waye?
Ta aji na ƙasa ce. Aji ne bani wannan aiki. Alhaji dan Allah kai haƙuri. Alhaji so kake a tura ni bursin. Alhaji yana ta aji na ƙasa ce.
Ka da ni za Ka da ni za Ka da ni za Wallahi.
A kai haƙuri ba dan Allah kai haƙuri. Ka bari wallahi zan ma. Wallahi ba ni zuwa gobe.
Ya wani gobe?
Gobe ka bani Dan Allah zan ma Alhaji. Alhaji kai haƙuri.
A'a, ya gari?
Abokina, garin ne, an yi lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Na ka zo na kai kaɗai kai tagumi, me labari ne?
Wallahi wallahi dan gaya ma ba wai matsala ce ta wannan lokaci da ake magana ba.
Eh,
Wallahi matsala ta matar yayana.
subhanallah.
Ka san inda ka san kariya saboda rigima haka take.
Ka
Saboda munafuncin ta fa dan gaya ma dabbobi awakai ne suke cin dusa. Suka ganta suka yi sauri suka kau da kai.
ya salam.
Saboda kar ta je ta yi munafunci cewa wannan tafi wannan ci, ka wannan tafi wannan ci.
Gaskiya ne wannan.
Saboda bala'i irin nata.
Da
Ka san mata ta haƙuri ne da ita.
eh, na sani sosai ma kuwa.
Wallahi masifar yau daban ta gobe daban. Wallahi shine nake tunanin da zan samu gidan da zan koma.
Gaskiya ne wannan.
Wallahi ni wallahi da tuni wallahi na abu na wallahi.
To, ka yi magana akan gaba.
Allah?
Allah wallahi. Akwai wani gida nan layin gidan su Mudi.
Eh. Wannan layin nan mai kyau layin su Mudi.
Layin su Mudi mai kyau, wannan santa layi.
Eh.
Gida ne mai kyau, standing zaman mutum ɗaya.
Ye? Yanzu ya za a yi to?
Wallahi. Ai ba a bore ya sanyin jiki. Tashi za ka yi magangara mu je magan shi.
Allah ko? Eh to shikenan mu je wallahi.
To shikenan mu karasa.
Zaman mutum ɗaya.
Zaman mutum ɗaya ne.
Mu je zo mu je.
Yawwa.
Na kace.
Yaya?
Ni wato rashin hakurin yaran nan ina damuna wallahi tallahi.
Gaskiya ne. Ni fa wallahi yaya dama abin da ya sa ka ga na jawo kana.
Eh.
Saboda kaga can cikin mutanen can da muke ba na son ji sirrin ko ji.
Eh to ai dama ai shine daidai kenan ai. Ai shi dan uwa da dan uwa duk lokacin da za su yi wata magana ta sirri ki tuwa su koma gefe.
Eh. Da kisa na jawo ka gefe.
Eh, a wannan yayi.
Wallahi.
Wannan yayi.
To magana ce ta wannan na samu gidan da zan koma.
Alhamdulillah. To me zafi haka?
A'a saboda ai fitinan nan kaga kan wata ran kai ka fita ni na fita.
Eh,
Ba a san abin da zai faru ba. Ko ba haka ba?
gaskiya ne.
To wallahi shine na kudurta dama na kudurta abin a zuciyata.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi da kuma aka abin nan shine sai na ce to bari in same ka in gaya ma.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi Allah.
To ai komai Allah shi san daidai.
Gaskiya ne.
Kuma duk bugawar da za a yi dan uwa da dan uwa su zauna guri ɗaya zumuncin ya fi daɗi.
Eh. Gaskiya ne.
To amma sai mu babba wa Allah ikonsa. Allah ya sa haka shi fa alheri.
Gaskiya ne wallahi. Amin dan annabi.
Eh, amma fa duk tsiyarsu ko ba sa so ko suna so zumunci fa sai sun yi shi.
Saboda eh sai gaskiya ne.
Yawwa.
Ai ni tunanin da ne dama rabuwar tasu in dai har za su wannan tana nan wacce tana can zaka ga sun kulla zumunci sosai sai a zauna lafiya.
Madalla. Madalla. To wannan shine magana.
Wallahi.
To wai ni abin da yake bani mamaki, me yake kawo wannan kishin nan ne?
Wallahi kawai shedan.
Alamun tashin duniya ne.
Eh shine shedan.
Alamun tashin duniya ne. Eh.
Yanzu kuma shine nake son yanzu da in karasa. Ka san sauran ne ba akwai ɗan ciko da za a yi.
A'a. Na ƙasa?
Eh za a kawo burji ba?
To abin da za ka yi, je gurin Falalu mai ƙasa.
Ba?
Falalu na Ɗorayi. Mai sai da ƙasa, Falalu Ɗorayi mai sai da ƙasa ba?
Oh, Falalu Ɗorayi? Eh, ta.
Ka ce i baka kamar tifa nawa ce za ta maka?
Ai, tifa ba ta fi 5 ba ma.
A'a, tifa 5? To i baka 10.
Daban 10?
Eh, i baka 10.
To. Wannan Falalu dai.
Falalu Ɗorayi, Falalu Ɗorayi na Ɗorayi.
Oh, Falalu, to.
Shi da ka ce i baka ba.
Ai ban gane shi ba ne yaya.
A da kaje nan bakin titi inda suke da ƙasa?
Eh, eh.
Je ka gurin ka ce ni ne baka.
To Allah sa dai jakan nasu za su kai 10.
A ka ce tifa.
A.
Mangala kenan kake nufi.
Eh, jakai.
A to ai ba mangala zaka ce ba, ba tifa zaka ce ba.
Sannan zuwa.
Yawwa.
Zauna gaba.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Yawwa.
Lafiya dai amma dai ko?
A lafiya kalau.
To.
Dama zuwa ne na gaya miki.
To.
Na samu gurin da zan koma.
Eh to. Na yi maka murna ma da za ka bar gidan nan. Amma dai dan Allah dan Annabi Allah isa kar ka nisa da ni.
A'a, ai ba wani guri ba ne nan fa bayan gidan wajen layin Alai Sani Marigayi.
Eh.
Ai nan ne.
Na san layin ma ai.
To ai nan ne, nan kusa ne.
Ka san matar ɗan uwan nan taka. Watan ashe a rayuwa ita ce annamimiya, ita ce muguwa, ita ce kinibabbiya. Ashe duk ita ta rinka haɗa mun wannan, na rinka wa matarka cin mutunci. Har na tafi na je na kai ƙara ta gurin ubanta. Dan Allah dan Annabi ka bata haƙuri.
A ba komai wallahi, zan gaya mata.
Dan Allah dan Annabi ka ce ta yi haƙuri, ko kun tashi zan lulluɓo gyalena in zo har gida in ba ta haƙuri.
Ba komai.
Duk abin da na rinƙa wa yarinyar nan, ashe wannan tsinanniyar mata ita ta rinƙa shiga tana fita, ban sani ba. Na rinƙa zaton ita ce.
Wallahi ina ta gaya miki, amma kuma kin san al'amari na rayuwa. Wallahi.
Dan Allah to ka ba ta haƙuri.
Ba komai, zan gaya.
Gara ma ku tashi daga nan da wannan mata ba ta yi ba. Wallahi gara ku tashi. Ba komai. Ba komai, Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Baban nata ma yana Abuja.
Au. Yaushe ya tafi?
Shekaran jiya, baya gari ai.
To kaga kuma a zuciyata ina cewa zan je in ba shi haƙuri, shi ma na kai ƙara yarsa gurinsa.
Ya tafi Abuja, baya gari.
To Allah ya dawo da shi lafiya. In ya dawo Allah ya yarda na je. Eh, in Allah zaka koma ne?
Eh, zan koma.
Dan Allah ka bata haƙuri.
Ba komai wallahi, zan gaya mata.
Dan Allah ka bata haƙuri kafin in zo. Allah ya kiyaye. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana zaune da mugun mutum ya dinga shiga yana fita yana safa da marwa. Ta haɗa ni da yarinyar na yarinyar.
Jummai ita ce ummul aba'isin take ta haddasa wannan fitinar.
Ba komai wallahi.
Ta ce to ma za ta zo ta same ki ta baki haƙuri. Komai ya wuce.
Ba matsala, ba komai.
Ha, za ta zo, gwara ta zo ta baki haƙurin.
Ba komai.
Bari in je gurin da Zule, dama yana jira na.
To za ka fita?
Eh, sai ki haɗa kayan ki.
To a da lafiya.
Allah ya sa in samu.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Yawwa.
Ah, Hajiya.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ke ce a tafe?
Eh.
Maraba. Tabarma na tsaya na ɗauko. Zauna, zauna.
To. Bismillahi ya Allahu la ilaha illallah.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina lafiya.
Lafiya kalau.
Yaya gida?
Hajara.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, zuwa ne in baki haƙuri. Dan Allah dan Annabi duk abubuwan da na yi miki ban san ba ke bace ba da aikata wannan abu ba. Wallahi ashe wannan annamimiyar ce, wallahi munafuka azzaluma, ashe ita ta dinga zura na haka.
Ba komai wallahi. Ba komai Hajiya.
Dan Allah kin yafe mu.
Na yafe miki, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Gode, Allah ya miki albarka. Na gode, na gode, na gode, na gode. Ya Allah Ubangiji ina roƙonka. Allah Ubangiji ya sauka muku da zuri'a mai amfani dan Allah. Kin ji ko? Na gode. To dama abin da ya kawo ni kenan.
Ba komai wallahi. Ba komai.
Sai in baki haƙuri. Ba wani abu ne ya kawo ni ba. Yawwa.
Ko ruwa ma ban kawo miki ba.
A'a. Ai ni tunda yanzu kika yafe mu, to na ma riga na gama ƙoshi da ko abinci ne ko ruwa ne, na gama ƙoshi da shi. Na gode. To gida ya. Na gode, Allah ya saka.